Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barka. A gurguje ina so in ɗan yi wani tsokaci yanzun nan bisa yadda sanarwar ganin wata ya kaya, na yadda abubuwa suka yi ta kai komo social media, musamman yadda shi Sarkin Musulmi da kwamitocinsa sun ba da sanarwar cewa ba a ga jinjirin wata ba. Don haka kowa zai cika azumi 30. Kuma a gefe guda kuma sai muka ga sanarwa ta farko ta bayyana da hoto da rubutu cewa Shehi Ɗahiru Bauchi ya ba mabiyansa tabbacin cewa an ga wata, a tashi a yi sallah, ma'ana a aje azumi, gobe a yi sallah. To tsakani ga Allah jama'a, ya kamata mu tsaya mu lura. Cikin lamarin mutumin nan na Shehi Ɗahiru Bauchi akwai abin wato lura. Na farko dai, kullum suna da'awan haɗin kan musulmi. A zo a haɗa kai, a haɗa kai, akwai masu raba kan musulmi, su ne 'yan Izala. Amma rabawan kan ya fi bayyana yanzu a tattare da su. Yanzu yau da an wayi gari cewa 'yan Izala ne suka ce ba za su tashi da azumi ba. Yau da duk Najeriya an tashi ana ta hayaniya ana cewa kun gani, su ne masu raba kan musulmi. Amma da yake su ne suka yi, ba wanda ke magana, ba za ka su sun fi kowa baki. A su masu uwa ne a gindin murhu, su da su za su iya yi, ba laifi ba ne abin da zai kawo raban kan musulmi. Amma mu mun yi wani abu ma wanda ko ba raban kan ba ne, sai a ce muna raba kan musulmi. Tsakani ga Allah, ku duba ku gani, an tsara addinin nan, a tsarin addinin nan baki ɗaya ya zo a tsarin kan cewa Annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi, ku ɗauka daga ganinsa, ku aje da ganinsa. Wanda idan muka koma littafai irin su Fiqh Sunna da irin su Al-Mughni na Ibn Qudama, za mu ga cewa malamai da dama sun tattauna mas'alar ita ta ganin wata, wanda malamai sun wakilta al'amarin ganin wata ga abin da ya shafi wulatul umur, wato shugabanni kenan masu jagorantar lamura, wanda a ƙarƙashin nan ne za a ba da umarni kai tsaye baki ɗaya musulmi su tashi da azumi ko su sauka. Me yasa ko su aje? Me yasa Saudiya a yau idan an ce a aje azumi gaba ɗaya suke ajewa? In an ce a tashi da shi, ba ka ganin wasu ɓangare ko wani sarki zai ce kar a aje ko kuma a aje ba tare da wani sarki, wato sarki ya ce a aje ba. Ina za ka ji wannan in ba a Najeriya ba? To ba mu sani ba, a'a, shi ma Sheikh Ɗahiru Bauchin ya zama ɗaya daga cikin shugabanni ne, ko a'a, wa ya naɗa shi a matsayin jagororin al'umma da zai umarni ga baki ɗaya cewa a aje azumi ko a ɗauka? Ko ana so a gaya mana cewa sarakunan musulman guda biyu ne? Mu dai mun san cewa lamari na abin da ya shafi malamai, akwai malamai ɓangaren abin da ya shafi shugabanci, akwai malamai, amma da kuma shugabanni. Malamai shugabancinsu shine su faɗa. Duk wanda ya je koma ya duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga ƙarin bayani na cewa addinu an-nasiha. Qulna liman? Sai muka ce lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa a'ammatihim. Kaga a nan a'imma, malamai sun kasa a'imma, shugabanni, malamai. To su malamai nasu faɗa, shugabanni nasu zartarwa. Babu inda aka ce malami ya tashi ya zartar da abu a matsayinsa na abin da ya shafi malami ba shugaba ba. In kaga malami ya zartar da abu, to a matsayinsa na shugaba ne kuma malami. Idan muka koma littafin Ibn Qudama nan dai Al-Mughni, ina ji a mujalladi na 11 ne in ban manta ba, ya kawo jawabi a cikin ƙarƙashin az-zakatu da kuma al-i'tikaf. Ya kawo jawabi kamar da ya hakaito jawabi daga Al-Layth na ga zuwa irin su Mujahid, Uthman da sauran sahabbai irin su bin Umar da sauransu, game da abin da ya shafi cewa jagora, wato sarki idan ya aje shine, idan sarki ya aje shine za a aje, jama'an gari za su aje. In sarki bai ba da umarnin ajewa ba, to a yi masa biyayya bisa abin da ya tabbata na haƙiƙanin ijtihadinsa. Don haka idan mutum ya ce a'a, shi ai an tabbatar masa da an gani.
To sai mu ce kai ka gani, sai ce a'a, ba shi ya gani ba. Idan kai ka gani, kaga shi ma hukuncin shi daban fa a cikin musulunci, idan muka koma cikin fiqhus sunna. To a wannan jawabi idan muka koma, dole abin sai an tsaya an yi nazari ne. Malamai ba abota ilimi, mun san akwai masu fatawa, akwai malamai masu wa'azi. Shi Shehi Dahiru Bauchi a wani ɓangare yake? Idan ɓangaren fatawa ne, to yaushe aka yi naɗin har ya zama muftil am da zai ba da fatawan cewa a aje ko a sauƙi, a aje ko a ɗauka? Idan muka duba a wannan babi, za mu ga cewa idan ka ce a'a, wanda ya zo kawo cewa an ga wata amintacce ne, sai mu ce maka wa ya tabbatar da amincinsa? Idan shi sarkin musulmi ya ce ba a gani ba, to kaga a nan wajen, kaga idan ka ce ba a tabbatar da amincin sarkin musulmi ba saboda ya ce ba a gani ba, to shi wanda ya kawo maka, wa ya tabbatar da amincinsa? To a wannan babu yana da kyau mu lura da abin. Ya kamata a riƙa gina abin akan ilimi, a riƙa gina abin akan ilimi, ba wai a zo a dinga a ɗora al'umma cikin saɓani ba kullum duk shekara. Haka wancan shekara aka ɗora makan saɓani, yanzu wannan shekarar ma an zo kuma ta ɓangaren sa ne. To ya kamata mutane su riƙa lura tsakani ga Allah. Idan damu ne muka wannan abin, wallahi yau ba za mu yi bacci ba. An dinga posting kenan ana cewa 'yan izala sun raba kan mutane. Amma yau gashi shehi da kansa ne ya fito yana faɗi cewa a aji azumi a yi sallah gobe, kuma shiru, kuma yaɗawa suke suna ai shehi yayi daidai saboda ba a cin gyaran shehi. Wannan yana daga cikin son zuciya. Tilka idan kismatun diza. Ku in kun yi ba ku ba daidai ba ne, daidai ne. Mu in mun yi, ku daidai ne ba daidai ba ne, saboda mu yan izala ne. To a wannan babin gaskiya al'umma musulmi mu ji tsoron Allah, mu duba lamarin nan. Malamai suna cewa ana ɗaukan azumi da shaidar mutum ɗaya, ana akun ajewa da shaidar mutum biyu adalai. To a wannan babin in aka ce ba tsaya an samu shugabanci na hakika ba, wato tabbataccen shugabanci wajen tabbacin ganin watan, to in ba haka ba, yadda ƙarere suka yi yawa a social media, za a zo ana yin hukunci ba wato ainihin daidai ba. Haka dukkan wanda ya aje azuminsa a wannan babi a matsayinsa na wanda yake ganin cewa ya dace aje, to ba wani matsala ba ne. Kawai abin da ya rage a gare ka, ka tana juhuddan da zaka ba ma Allah subhanahu wa ta'ala gobe na aje azumi. Duk wanda yake ci gaba da yi, shi ma yana da hujjansa, saboda mu mun gina abin namu ne a bisa hadisi kan cewa idan an gani a ɗauka a aji, idan ba a gani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ka 30. Wannan ba farau ba ne cikin lamara na addini, tunda annabin ne da kansa ya faɗa, saboda ya san cewa hakan za ta iya faruwa cewa ba a ganin ba. To a wannan babi mu ba ma tare da wannan fatawa da ya yi har sai abin da ya bayyana mana na gaskiya daga abin da ya fito daga wato ainihin shugaban da yake wakiltan al'umma, wanda ko mun lalace wannan shugaban da har yanzu shugaba ne ga al'ummar musulmi. Domin shugaba ko da lalatacce ne, zamansa akan shugabanci ya fi a ce babu kowa akan tafiya. Yau idan Malam Ɗayar Bauchi ya zo ya ce a ɗauki azumi, ni na zo na ce a'a, ni sai ma gobe ma, sai jibi ma ni zan aje azumi na, kaga lamarin ba zai kyau ba. Kaga ba addini akwai ake ba kenan, an koma ana bin san rai da abubuwa makamantan wannan. To tsakani ga Allah, al'ummar musulmi su yi hattara. Kuma ina jan hankalin mutane, ban wai ba ina maganan rashin ladabi ga shi shehi ba, a'a, magana ce ta abin da ya shafi karatu. Yasa za mu ga cewa shi Sharu Sale da ya tashi an yayi jawabai, duk wanda ya kalli bidiyon zai ga jawaban da Sharu Sale ya gina bayanansa ne akan gundaren abin da ya shafi ilimi da hujjoji na abin da ya shafi ganin wata. Kuma za mu ga cewa a shi Sharu Sale baya sauka daga shoulder haka wajen biyan wa mutane da suke kawo rahotanni, sai abin da aka jira sarkin musulmi baya. To ba mu sani ba me laifin da sarkin musulmi ma shi Dahiru Bauchi da yake ƙoƙarin ganin dole sai ya sa a masa, ko shi Ɗahir Bauchin yana so sarkin musulmin ya dawo ya riƙa bin sani bisa sanarwansa da dokokinsa, shi ya zamanto shi ke da sarauta. In wannan ne, sai a fito a bayyana wa mutane. Amma wannan lamari da yake tafiya aka, tsakani ga Allah akwai gyara. Muna kira zuwa ga ɗan uwa musulmi, lalle lalle duk wanda ya san me ya kamata ya nesa ta kansa da wannan sanarwar, ya tsaya ya jira abin da hali ya yi game da wato ainihin sanarwar sarkin musulmi. Kuma an tabbatar ba a gani ba, mu kuma za mu ci gaba da azumi insha Allah, saboda idan na aje azumin nan ban da hujja a gaban Allah da zan iya kare kaina game da cewa na aje azumi, saboda ban da hujja.
Maganan gaskiya kenan. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya shiryar da mu.